Kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin sake kasancewa da ku a cikin shirin namu mai suna Jakar Mata, inda ni Saifullahi Ibrahim Sharif tare da
Aisha Isa Muhammad za mu gabatar.
Wadda kamfanin Gamzaki Multimedia zai ci gaba da kawo muku daga lokaci zuwa lokaci. Shirin namu zai duba ne tare da tattaunawa ga fitattun jarumai masu ba da gudunmawa a cikin al'umma, kama daga 'yan kasuwa, 'yan siyasa, mawaƙa, makaɗa, jarumai da ma masu sana'o'i daban-daban. A yau mun gayyato muku babban bako na musamman, ku biyo mu don ku gane wa idon.
Hudu in aka tara da huɗu. Allah ya sake ikon sa makiya gunda ya buku mutu.
Aka tara da huɗu.
Dan garga kwamishina so biyu.
Allah ya sake ikon sa makiya gunda ya mutu.
Shirin namu zai yi duba ne dangane da waƙar da kuka gani ta huɗu ga huɗu, yadda aka yi waƙar da dalilin yinta.
Muna wa babban bakon mu barka da zuwa.
Barka da.
A masu kallo za su san takaitaccen tarihin ka.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko sunana Sadanu Ibrahim, wanda aka fi sani da Gamzaki. An haife ni a jihar Filatu, a karamar hukumar Dangi, garinmu ainihin ƙauyen da aka haife ni kuma Zalli. To, na yi firamare na a Zalli, sannan na taso na yi secondary school ɗina a jihar Bauchi, sannan na yi NCE na a FCE Gombe.
Kai, lalle babban bakon namu ya yi gwagwarmaya da yawa kenan daga jin takaitaccen tarihinsa.
Gaskiya sosai. To, mai sauraro zai san dalilin da yasa ake kiran ka da Gamzaki.
To, Gamzaki dai sunan wani ɗan siyasa ne a jihar Filatu, wanda shi na fara yi wa waƙar siyasa. So bugu ɗaya da na yi waƙar, Allah cikin ikonsa waƙar kuma sai ta samu karɓuwa. To, sai mutane suna kira na haka, Gamzaki, Gamzaki, Gamzaki. Ba ni ne Gamzakin ba, shi ne, amma sai ya dawo ana kira nan ni Gamzaki da sunansa. Shi kuma Gamzakin in aka zo gunsa sai yana ce mun, ai ga dan baiwa, ga dan baiwa. To, sai ana dan baiwan dai bai samu ba, sai aka ci gaba da kira na da Gamzaki. Wannan shine dalilan da yanda na samu Gamzaki, that is a waƙa kenan.
Sunan na aro ne.
Na aro ne.
Ara aka yi, ai kowa ma aro ne.
To malam, Gamzaki zan ce ko kuma dan baiwa?
A Gamzaki, saboda yanzu ka ce dan baiwa ma ba wanda zai sani.
To, masu kallon mu za su so su ji dalilin da ya sa kai waƙar ka ta huɗu ga huɗu.
Haka.
To, dalilin da ya sa na yi waƙar huɗu ga huɗu. To, kamar yadda na faɗa tuntuni, muna gwagwarmayan a yi waƙa, a yi wannan, a yi wannan, a yi wannan. So har Allah cikin ikonsa ya zo ya haɗa ni da wani bawan Allah da na yi wa wannan waƙar huɗu ga huɗu. So kwamishina ne a baya. Ya yi kwamishina a jihar Plateau, ya yi kwamishina Local Government and Chieftaincies Affairs. So ya yi karo na farko. So Allah cikin ikonsa kuma mai girma gwamna sai ya sake bashi karo na biyu. To, ma'anan huɗu ga huɗu kenan. That is, ya yi huɗu na farko, yanzu kuma gashi an zo da a sake yin huɗu na biyu da shi. To, wannan shine dalilin da ya sa.
Huɗu ga huɗu abun ya shige min duhu. Na rasa, to ba mas bane kuma na an ce ga huɗu kuma ga wata huɗu.
Ai kam gashi kuma ba gwamna ba ne, bare mu yi tunanin zai yi takwas.
Yawwa.
Masha Allah.
Insha Allah zai takwas din ne.
To, Malam Gamzaki, a cikin waƙar ka akwai baitin da kake cewa majaujawa muka harba, shege biri ya hau gwaiba.
To.
To, menene wannan baiti ke nufi?
To, abinda baiti na majaujawa muka harba, kowa dai ya san biri maɓarnaci ne.
Tsalle a gaskiya.
So amma duk barnan biri yana tsoron majaujawa. So abinda nake nufi kawai a taƙaice, mun kula da bin dokokin da gwamna ya sa da kuma bin umarnin da Ubangiji ya tsara shi a tafiyanmu, muna iya bakin ƙoƙarinmu ana adalci. Abinda nake nufi kenan. So that is, mutumin da ya riƙe Allah ba zai taɓe ba. So shine ma'anan mun harba majaujawa muka harba. Kasan ita waƙa ta siyasa, akwai dole ba za a rasa abokin hamayya ko makamancin irin wannan ba. Maybe ma wani yana wata jiha daban, amma a jihar ku sai ka ji haka kawai sai ya ji ai kai wannan ubangidan naka ko kuma kai din ma bai so bai fasan ka ba.
Haka ne dama, haka ne.
To, abinda nake nufi, akwai 'yan siyasunmu. So shi kuma shege biri ya hau gwaiban, Wani ɗan siyasa ne kuma Allah ya yi ya ci. To shi na ce shege biri ya hau gwaiba. Wannan shine dalilan.
Lalle waƙa sai mai ita.
Jaujawa muka harba, shege biri ya hau gwaiba, shuke in ta yi mu girba, Ɗayyabu kai ne babba, don ka hau kan turba. Ɗan halak mai son mutane, mai waƙa zai soki ɗan shantu.
Haka zalika, to akwai wani baitin kuma da kace Maliya san baka da ƙarshe, ba wanda yau zai kushe, duk makiya sun rushe.
Masha Allah.
Ka kira biri, yanzu ka kira Maliya.
Yawwa, to Maliya kuma an dawo shi kan wanda aka yi wa waƙar kenan.
Na'am.
Shi ne Maliyan. Yau ka zo, gobe ka zo, jibi ka zo, ba za ka kure shi ba.
Haka.
Sannan ba kai kaɗai ba, wani dai zo daga wani gu, kai ka zo da damuwarka, da ka tarar da wani. Shi ma ya zo. Kuma bai taɓa cewa yau ba zan ga kowa ba. Wannan shine abin da nake nufi da Maliya kai baka da ƙarshe.
A gaskiya ne, Maliya ba ta da ƙarshe.
Ba wanda yau zai kushe. To tunda duk wanda zai zo wurinka ya samu alheri, to bai babu maganan kushe.
Maliya kai baka da ƙarshe, ba wanda yau zai kushe, duk makiya mun rushe, ba reshe ba tushe, bishiyan shegu ya bushe. In dai taimakon yara marasa lafiya kai zan ambatu.
Kira ta mawaka. Kyauta ce amma ka danganta ta da ruwa Maliya. To akwai kuma wata magana da na ji ka ce wai yau abincinmu da maiƙo. To da abincin naku babu maiƙo ne? Shi ba dambu ba?
Eh, dama ai yau misali idan kana cin abinci, in tsoka ɗaya ne a cikin abincinka, ka fahimci magana? Tsoka ɗaya, sai aka ƙaro ma wata tsokar ta zama biyu. To kaga maiƙon da
ya fi na yanzu.
Maiƙon yanzu ya fi na da.
Haka.
Ka gane? To da ai an yi tenuwa ɗaya da mu, sai aka zo kuma aka samu tazarci. That is ya dawo 4 plus 4. Kaga inda muna cin nama ɗaya ne, Za mu ci biyu.
yanzu za a ci.
Yawwa, shine abin da nake nufi.
Allah sarkin iko, mai sa kai fifiko, da kwana har yayi mako, yau abincin namu da maiko, Ɗayyabu yau shi aka miko. Ya sake zamowa kwamishina ɗan garga, babu wani hutu.
To, kasancewar waƙar ka ta kwamishina ne. To amma mun ji ka sa His Excellency Simon Bako Lalong, wato gwamnan jihar Plateau.
Eh to, dole ne ni a guna. Dalila shine waye ya kira kwamishina ya ce zo mu ci abinci ko kuma zo ka yi tafiya da ni?
Ikon Allah.
Shi mai girma gwamnan.
Halacci ne kenan?
Yawwa, shi ya kira. Ni ubangida na kwamishina ne.
Masha Allah.
Shi kuma ubangidansa mai girma gwamna ne.
Haka ne.
To fa.
So sai a sa ubangidansa.
Ko inda a sa yaron gida gida ya shigo. Masha.
To dalilan da ya sa duk waƙoƙin da zan wa kwamishina, wato Alhaji Ɗayyabu Yusuf Garga Walin Garga, ina iya bakin ƙoƙarina in ga gwamna shi ma na samu nashi. Domin a cikin na gwamna, ai in ka duba kwamishina ba shi yake yin tituna, ruwa, ka fahimta? So idan na jawo mai girma gwamna, sai in faɗa ayyuka da suka tackling suka yi su a gwamnatinsu. Kaga dai ba zan kira waƙar kwamishina sannan kuma in ce an yi titi, kwamishina bai yi titi ba. Dai ɓangaren sa yana Wa alherin da yake yi kamar yadda na maka bayani a baya.
Ba gefensa bane.
So shi Yawwa, eh, ai nama ai abin so ne.
Na naman nan dai.
Anya to baka tashi ba nama.
Ai ni ma na ga alama.
Tun da zaki zama mawaƙiya, dole ne kuma zama mai cin nama. Nake ga zan fi kauri ta gurin.
A'a, to ai kuma zaka fi ni ƙiba.
A to ai dama haka ake so.
To wannan su ne dalilan da ya sa a waƙoƙin da nake wa mai girma kwamishina, na kan sako mai girma gwamna saboda shi na ubangidansa.
Na'am. To shi ma mai girma gwamnan ka waƙe shi kenan?
A sosai ma. A ka waƙe.
Na gagara gane abu.
Na waƙe kwamishina, kuma shi mai gidan kwamishina ban waƙe shi ba?
Haka ne.
A ai ba kaɗan ba.
Na'am.
Eh.
To bari mu je ga baitin gwamna mu ji abin da ta ƙunsa.
Simon ya mana titi, ruwa da wuta na saiti, kiwon lafiya ba latti, kiwo noma yayi saiti, ilimi har kauye da siti. Mun ce mun gode Simon Bako Lalong, ka wuce kurtu.
Masu kallon Mu a nan ya zo ƙarshe, sai kuma an Allah mai kowa mai komai ya kai mu, za mu kawo muku ci gaban wannan shirin.
Ga mai buƙatar shirin zai iya duban mu kai tsaye a handle ɗinmu na YouTube a Gamzakin Waƙa. Ko kuma kai tsaye a handle ɗinmu na Instagram @RealAishaSarari ko Official Safelex. Sai mun gamu. Mun gode Allah da ba mu lokacin gaske.
Na gaida matar gwamna, Mrs. Regina, ki zauna, mai hali na amana, ga deputyn mu na.